Hukumar Hisba ta jihar Kano ta cafke wani mutum daga jihar Borno da ake zargi da shirya safarar mata 12 zuwa Saudiya. An kama shi a tashar mota da ke babban titin Zaria yayin da yake ƙoƙarin tafiya da su zuwa jihar Legas. Hisba ta ce bayanan farko sun nuna cewa daga Legas zai kai su Saliyo kafin ya nema musu biza zuwa Saudiya domin yin aiki. Tuni hukumar ta miƙa shi ga NAPTIP domin ci gaba da bincike. A nan kuwa, gwamnonin jam'iyyar PDP sun tabbatar da cewa za a gudanar da babban taron jam'iyyar a watan Nuwamba kamar yadda aka tsara, duk da saɓanin ra'ayoyi daga ƙungiyar magoya bayan Nyesom Wike. Ƙungiyar magoya bayan Wike ta nemi a gudanar da sabbin tarukan jihohi a Ebonyi da Anambra, tare da amincewa da taron da aka yi a Calabar. Amma shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, Bala Muhammad na Bauchi, ya ce ba za su rungumi girman kai da son zuciya ba.